Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a wannan masallacin da ke unguwar Kukuror cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu. A shekarar da ta gabata, mun tuƙe tafsir ne a kan aya ta 40 Suratul Baqara, inda a yau, insha Allahu ta'ala, za mu suma ne daga inda muka tuƙe, wanda idan za mu iya tuna, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu tarihi na asalin halittar ɗan Adam. Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da mu tarihin asali na jinsin ɗan Adam, tun daga lokacin da yake baiwa mala'iku labarin zai halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya kawo shi a doron ƙasa a matsayin khalifa, inda zai haifi ‘ya'ya daban-daban, waɗanda daga cikin ‘ya'yan za a samu mafi yawa kuma mafi rinjaye masu saɓa ma Allah. Za a samu mafi rinjaye mutane waɗanda suke ɓarna suna fasadi a doron ƙasa. A ɗayan ɓangaren kuma za a samu ƙalilan waɗanda suka riƙe alƙawalin nan na Allah, suke tsaye dare da rana wajen ganin cewa addinin Allah ya samu ɗaukaka kuma ya samu karɓuwa a doron ƙasa. To kuma mun je al'amarin da ya faru tsakanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam da Iblis lokacin da aka nemi mala'iku su yi sujuda ga Annabi Adam suka yi. Iblis, Allah'in, ya kasance mai tsaurin kai, ya kasance mai matuƙar hassada ga Annabi Adam, don haka ya ƙi yi wannan sujudar. Ya kasance cikin masu girman kai waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya la'anta kuma ya nisantar da su daga rahamashi. Muka ci gaba da karatu har zuwa inda Iblis ya yaudari Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya fitar da shi daga cikin aljanna. Aka saukar da Annabi Adam a doron ƙasa, inda aka faɗa mishi ‘ya'yan shi akwai musulmi, akwai waɗanda ba musulmi ba, gabaki ɗaya za a rayu ne a doron ƙasa zuwa wani ɗan lokaci ƙalilan. To daga ƙarshe sai Allah Maɗaukakin Sarki ya mayar da akalar magana, ya mayar da al'amari zuwa ga wani nau'i ko kuma in ce wani dangi daga cikin mutane. Wannan dangi shine Banu Isra'il, ‘ya'yan Isra'il, waɗanda malamai suka ce, babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ambaton Bani Isra'il tare da ambaton Iblis Alla'in, domin ya nuna ma mutane cewa bancin Iblis babu wata halittar Allah wadda take mafi sharri sama ga Banu Isra'il. Mutane ne masu matuƙar girman kai, mutane ne masu tsananin tsaurin kai, mutane ne masu tsananin hassada, waɗanda suka lashi takobin babu shakka sai sun ga baya ga addinin Musulunci. Shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki bai lamunce musu haka ba, ya tabbatar musu da cewa zai ci gaba da dasa da shanshi a cikin addini. Mutane waɗanda zai riƙa sanyawa dare da rana suna aikata ayyuka na ɗa'a, Bani Isra'ila ba za su samu abin da suke gurin su samu ba. Idan muka ɗauki Banu Isra'ila, ‘yan uwa musulmi, za mu tarar da cewa mutane ne waɗanda suke ‘yan babban gida, domin ku Isra'il shine Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake tabbatarwa.
Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, wani malami da ake kira Abu Dawud at-Tayalisi, a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 2731, ya zo da hadisi daga Habarul Umma Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Abdullahi bin Abbas yake cewa, jama'ar Yahudawa wani lokaci sun taru a gurin Annabi sallallahu Alaihi wasallam, domin dama suna ziyartar Annabi da tambayoyi, suna ƙoƙarin su ƙure shi, su tabbatar ma mutane cewa ba annabi ba ne. To a wannan lokacin sun taru, sai Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya jefa musu wata tambaya. Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce, Hal ta'alamuna anna Isra'ila Yaqubu? E, kun san Isra'ila shine Yaqub, kuna da wannan masaniyar ko ba ku da ita? Faqalu Allahumma na'am. Sai Yahudawan gabaki ɗaya suka karɓa Allahumma na'am, suna masu tabbatar da cewa sun san Isra'ila shine Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ashhad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah ka zamo shaida, ka kasance shaida akan wannan. Duk da yake a cikin isnadin wannan hadisin akwai maganganu, to sai dai babu shakka hadisin ya taka martaba ta Hasan, tare da cewa yana da hadisin da ke ƙarfafa shi a cikin littafin Al-Musnad na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wato Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah Maɗaukakin sarki ya musu rahama. Wannan ya nuna kenan Isra'il shine Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam. Su ko Banu Isra'il ana nufin auladu Yaqub, wato ‘ya'yan Annabi Yaqub, ko kuma mu ce tsatson Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam, ‘ya'yan shi da jikokin shi da kamakunnan shi, wanda Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam babu shakka ɗan ɗa ne ga Annabi Ishaq, shi kuma Annabi Ishaq ɗan ɗa ne ga Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Wannan ya karantar da cewa ashe Banu Isra'ila ‘ya'ya ne na babban gida, domin jini ne na Annabi Ibrahim, wanda kamar yadda na taɓa bayani a wannan masallaci cewa Annabi Ibrahim yana da ‘ya'yaye biyu waɗanda Alƙur'ani ya ambata. Ɗanshi na farko ya same shi daga ainihin wata baiwa wadda ainihin ya sadu da ita, wadda ake kira Hajaru, wadda ya samo ta ne a garin a ƙasar Egypt. Lokacin da ya taɓa shiga garin na Egypt, ya tarar da akwai wani fir'auna, wani jabbarin minal jababira, wani kangararre daga cikin kangararrun sarakuna, wanda kamar yadda Imamul Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih, al'amura masu yawa suka gudana tsakanin shi da Annabi Ibrahim. Daga ƙarshe ya baiwa Annabi Ibrahim kyautar wannan kuyangar, wato Hajaru. Ya bayar da ita ne ga matar Annabi Ibrahim, Sara, inda ita kuma Sara ta baiwa Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim, Allah Maɗaukakin sarki ya azurce shi da samun ɗa ta hanyar wannan kuyangar, wannan baiwar, wanda ɗanɗan ya sanya mishi suna Ismail. Daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya hore shi ya ɗauki ɗanɗan shi Ismail ya kai shi wani gari da ake kira Makka, ya aje shi can, inda daga ƙarshe garin na Makka a nan ne za a aiko wani manzo wanda shine shugaban manzanni ga baki ɗaya. Haka ta faru, Annabi Ibrahim ya ɗauki ɗanshi Ismail tare da mahaifiyar shi Hajaru ya kai su a garin Makka ya aje, inda suka ci gaba da rayuwa, wanda a ta ƙarƙashinsu ne aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A ɗayan ɓangaren kuma, ya ci gaba da zama da matar shi Sara. Allah Maɗaukakin sarki bai ba su haihuwa ba. Sara tana cikin tsananin damuwan Allah Maɗaukakin sarki bai ba ta haihuwa ba.
Har ma Annabi Ibrahim ya zarce shekaru 100 a duniya. To sai ga mala'ikun Allah sun zo gurin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, waɗanda an aiko su ne zuwa ga mutanen Annabi Lut. Wasu mutane na can a cikin ƙasa suna aikata fasadi, an tura mala'ikun domin su zo su jicce wannan ƙasar, su ɗauke ƙasar sai sun kai ta sama, sa'an nan su birkice ta. To akan hanyar su ta zuwa gurin al'ummar Annabi Lutu alaihi salatu wassalam, sai suka biyo ga Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Suka tarar da Annabi Ibrahim ganin baƙi, da yake Annabi Ibrahim yana da wata sifa wadda duk da Kirista sun yi mishi shaida da ita, shine ƙoƙarin tarban baƙi. Ya ga baƙin mutane waɗanda bai saba gani ba, sun zo mishi, don haka ya tarbe su, suka yi mishi sallama, shi ma ya karɓa musu ya musu sallama. Bayan haka Annabi Ibrahim ya shiga a cikin gida, yasa aka yanka wani ɗan maraƙi, aka soya naman, aka gyaggyara naman, ya ɗauko ya kawo mu baƙin shi, domin shi mai tarban baƙi ne, kamar yadda jikan shi Annabi Muhammad yake mai tarban baƙi. Yadda Khadijatul Kubra take faɗi, hadisi wanda yake a littafin Sahihul Bukhari, innaka latasilur rahima, a cikin hadisin tace wa taqri'ud daifa, kana ainihin sauke baƙi, yana cikin halayenka na kirki ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faruwar haka fa yasa Annabi Ibrahim ya ɗauko wannan naman soyayye ya aje ma baƙin shi, sai ya ga baƙin sun ƙi su miƙa hannu su riƙa ɗiba suna ci daga naman. Abin bai yi ma Annabi Ibrahim daɗi ba, nan take hankalin shi ya tashi, waɗanne irin baƙi ne ake gabato ma da abin tarban baƙi a zo musu da ziyafa, sa'an nan su ƙi su ci? Ko me yake tafe da su, menene sha'anin waɗannan baƙi? Daga nan fa sai suka ba shi labari, mu fa ba mutane ba ne, manzanni ne daga Ubangijinka, an aike mu ne zuwa ga wasu mutane da suke aikata wani saɓo, saɓon da ba a taɓa samun mai aikata shi ba tun talittar duniya sai su, su suka fara aikata wannan mummunan aikin. To bisa ga haka an aiko mu ne domin mu halakar da su. To sai muka biyo zuwa gare ka domin akwai wata bushara kuma da Allah ya ce mu yi maka. Allah ya ne maka bushara da cewa za ka haifi ɗanɗa, ɗanɗa mai suna Ishaq, wanda daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa Annabi Ibrahim ɗanɗa Ishaq, wanda yana da ɗa na farko Ismail, wanda shine uban Larabawa, sa'an nan ga ɗanɗa wanda yake Ishaqa, wanda wannan Ishaqa shi ya haifi Yaƙub, shi kuma Annabi Yaƙubu shi ake kira Isra'il. Aka ce da yarensu ne ake cewa Isra'il, ana nufin Abdullahi. Wasu malamai suka ce a'a, ana nufin Safwatullahi. Haka dai malamai suka ƙara ma juna sani. To Annabi Ishaqa alaihi salatu wassalam, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da shi, ya girma a hannun mahaifin shi har ya yi aure, ya haifi ɗan ɗa wanda ake kira Yaƙubu. Wannan Yaƙubu kuma shine Isra'il. Annabi Yaƙub ya tashi a hannun mahaifin shi tare da yayan shi, kamar yadda Alhafiz Ibn Kathir ya zo da shi a littafin Albidaya wan Nihaya, juz'i na farko, shafi na 213. Ya zo da ƙissa, amma ƙissa ce wadda ke cikin Isra'iliyat, labaran nan da aka hikaito daga hannun Bani Isra'il, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa muna su kashi uku. Akwai kashi na farko, labarin da aka samo daga gare su wanda ya dace da karantarwar musulunci, Annabi ya ce wannan labarin gaskiya ne. Labarin kuma da suka zo da shi wanda ya ci karo da Karantarwar musulunci fa, to wannan ƙarya ce haƙƙul yaƙini. Sa'annan sai bayani ko kuma labari wanda suka zo da shi, wanda babu gaskatawar shi a cikin Ƙur'ani, sa'annan babu ƙaryatawar shi a cikin Ƙur'ani, wanda ta yiwu ya kasance daidai kuma ta yiwu ya kasance kuskure. To irin wannan labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa la tusaddiquhum wa la tukazzibuhum. A cikin irin shi kada ku gaskata su, sa'annan kada ku ƙaryata su. Da fatar an fahimci wannan. To a cikin Isra'iliyat waɗanda Ibn Kasir ya zo da su a littafin Albidaya wan Nihaya, ya ambaci cewa Annabi Ishaq yana da ‘ya'ya biyu, babba daga cikinsu ana kiran shi Isu, sa'an nan ƙaramin shi ake kira Yaƙubu. Ya ce sun wayi gari suna daga cikin mafi kyawun ‘ya'ya ko mafi tarbiyyar ‘ya'ya a cikin al'umma ga baki ɗaya. To suna cikin haka fa, sai kasance uban ya fi son wancan babban ɗanɗan Isu sama ga Yaƙubu, ita kuma uwar ta fi son Yaƙubu sama ga Isu. Haka Allah ya raba, ya sanya soyayyar ‘ya'yan ga ainihin iyayen nasu. Wani lokaci, Annabi Ishaq ya nufaci ya yi wata addu'a ta neman albarka da kuma daraja ta Ubangiji ga ɗaya daga cikin ‘ya'yan nan nashi. Ba mamaki ya kasance yana da wani alkawali a gurin Allah, cewa an ba shi damar ya roƙi albarka ga ɗaya daga cikin ‘ya'yan shi, wanda duk ya roƙar ma, to babu shakka zai yi albarka kuma zai kasance a cikin tarihi har duniya ta ƙare. Don haka sai ya yi nufin ya yi wannan ga ɗanɗan shi Isu. Isu mafarauci ne, don haka Annabi Ibrahim ya ce, ka je ka yi mini farauta, ka kamo mini nama, sa'an nan ka soya naman ka kawo mini shi in ci domin in yi maka wata addu'a. Don haka sai ya fita ya ɗauki kayan shi na farauta, ya kama daji. A lokacin da ake haka, ita ko uwar tana ji, sai ta lallaɓa, ta cimma Yaƙub, ta ce, ya kai Yaƙub, ina so kai mini wani aiki ɗaya, da yake kai makiyayi ne, ka je cikin dabbobinka, ka kama dabba guda mai kyau ka yanka, idan ka yanka ka soya naman, sai ka kai ma mahaifinka a matsayin kai ne Isu, domin mahaifinka yana da rauni ga ganin shi, bai iya gane mutane saboda tsufa. Ana a cikin wannan yanayin ya je ya soya naman ya kammala, ya dawo sai ta yi mishi shiga ta kayan farauta. Yana zuwa ya tarar da uban, ya ce, assalamu alaikum. Uban ya karɓa, wa alaikumussalam. Sai ya kawo abincin ya aje mishi. Yana aje mishi abincin, sai uban ya rungumo shi, ya ce, amma sautin wannan yaron ya yi kama da sautin Yaƙub, amma na taɓa jikin shi kuma na ji jikin Isu. Don haka dai zai yi maka addu'a. Sai ɗaga hannu ya ce, ya Allah ka sa albarka ga wannan yaron, ya Allah ka sanya annabta da manzanci a cikin zuri'ar wannan yaron. Sa'an nan ya ɗauki abincin ya ci. Ya kammala cin abincin, sai Yaƙub ya kwashe akushin ya koma a gurin mahaifiyar tashi ya bata labarin ya yi abin da ta sashi. To ana cikin wannan yanayin, shi kuma wancan mafaraucin har ya kamo abin farautar, ya soya ya gyare ya ɗauko, ya yi sallama ya shigo a gurin uban. Shigowar da ya yi a gurin uban, ya aji abincin ya ce, baba gafa abincin wanda ka ce. Ya ce, ɗazu ba kai ka kawo mini abinci ba? Ya ce, ai ni ina daji tuni, sai yanzu na kammala na zo maka da abincin. Sai ce nan take ya gano cewa lallai ɗan uwan shi ne Yaƙubu ya yi haka. Ya ce, to ni ko na ɗauki alƙawalin duk ran da mahaifina ya bar duniya sai na kashe Yaƙubu.
Tunda dai har yayi mini irin wannan aikin, irin wannan karan aikin, to lalle zan kashe shi. To a haka fa aka zauna. Mahaifiyar ta fahimci abin da Isu yake nufin yayi ga ɗan uwan shi Yaƙub, sai ta ɗauki Yaƙubu ta bayar da shi riƙo ga wasu daga cikin danginta, ta raba shi da garin gabaki ɗaya domin kada ɗan uwan shi ya kashe shi. Uwa ɗaya uba ɗaya, amma kuma ga shi ɗan yana son ya shiga tsakani. Wanda a ƙarƙashin haka ta tura shi, ya kama hanya ya kusa isa zuwa ga inda ta tura shi, sai dare ya kama shi a guri, sai ya samu wani dutse ya aza kanshi ya kwanta ya yi bacci. A cikin baccin sai ya yi mafarkayye masu matuƙar girma, wanda yana daga cikinsu ya ga an sako ta igiya daga sama, mala'iku na tattakuwa suna saukowa suna sallah a wannan bagiren, wanda daga ƙarshe wannan bagiren shine ya kasance inda aka gina masallacin Baitul Maqdis. Akwai hadisi cikin Sahihul Bukhari a Sahih Kutubil Musannafa, shine hadisi na 2366. A cikin littafin Sahihu Muslim shine hadisi na 520 daga Abu Zarrin Al-Ghifari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an fara gina masallacin Ka'aba ne, shine masallaci na farko, ko kuma in ce ɗakin Ka'aba shine ɗakin ibada na farko da aka gina. Sa'an nan sai masallacin Baitul Maqdis. Tsakanin ginin masallacin Ka'aba da masallacin Baitul Maqdis kuma akwai shekaru 40, wanda wasu malamai suka ce babu shakka Yaqubu shi ya gina masallacin na Baitul Maqdis, sai dai ya ɗauka ginin ne bai yi da kammalawa ba har aka cimma Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, kamar yadda Alhafiz Abubakar Al-Bazzar ya zo da shi cewa babu shakka Annabi Suleiman shi ya gina masallacin Baitul Maqdis. To malamai suka ce jam'i ga hadisin Abu Zarri da kuma sauran hadisai shine Annabi Yaqubu shi ya fara ginin masallacin na Baitul Maqdis, jikan shi Annabi Suleiman shi kuma da kammala gini. Da fatar an fahimci wannan. To wannan addu'ar da aka yi ma Annabi Yaqub sai ta sa ya samu ‘ya'ya masu yawa. Daga cikin ‘ya'ya akwai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, wanda annabin Allah ne. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wane ne mafi daraja a doron ƙasa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Yusuf, mai daraja, ɗan mai daraja, jikan mai daraja, kama kunnen mai daraja, maji daɗin Allah. Shine Annabi Yusuf ɗan Yaqubu, Yaqubu ɗan Ishaqa, Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. To wannan Annabi Yaqubu shine Isra'il, jinin shi su ake kira Banu Isra'il. Kun ga ashe babu shakka ‘ya'ya ne na babban gida ko? Sun fito a tsatso na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To a haka Allah Maɗaukakin sarki ya musu ni'imomi daban-daban, ya yi ta aiko manzanni a cikinsu, ya yi ta aiko annabawa a cikinsu, har suka wayi gari, babu lokacin da za ka lalaba a cikin Bani Isra'il face akwai wani annabi wanda yake shugabanta al'amarinsu, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba da labari. To sai dai kuma tare da kasancewarsu ‘yan babban gida, ba a taɓa samun mutane masu kangara irinsu ba, ba a taɓa samun mutane masu tsananin kafirci kamar su ba. Wallahi babu ɗan adam da yake ƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamar Banu Isra'il. Babu waɗanda suke faɗa da musulunci a doron ƙasa tamkar Banu Isra'il. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari a cikin Alƙur'ani.
Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce za ka samu mafi tsananin azaba, mafi tsananin adawa ga muminai su ne Yahudawa da kuma waɗannan da suka kasance mushrikai. Sai aka fara faɗin Yahudu cikin mutane waɗanda suke mafi tsananin adawa ga musulmi, mafi tsananin adawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da karantarwar shi ga baki ɗaya. Waɗanda babu shakka sun san da cewa Annabi Muhammad gaskiya ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahu, sun san Annabi Muhammad manzon Allah ne kamar yadda suka san ‘ya'yansu na cikinsu. Ba yanda za a yi ko a cikin duhu ɗa ya faku ga uba ko? Tafiya ma idan uba ya gani zai gane tafiyar ɗan shi. To yanda suka san ‘ya'yansu haka suka san Annabi Muhammad gaskiya ne. To amma kuma menene adawa ta cewa ba a aiko annabi a cikinsu ba ita ta ɗauke su, suka ce tun da ko aka aiko shi ba a cikinmu ba, to ba za mu yi imani da shi ba, kuma ba za mu bar masu imani da shi su zauna lafiya ba. Wallahi tun a lokacin Yahudawa suka shiga ƙulle-ƙulle, suna shirye-shiryen makirci na faɗa da addinin Musulunci, wanda wannan faɗan da suke yi shine yake ta tafiya har zuwa wannan lokacin. Kuma annabi ya ba da labari faɗan zai ci gaba har lokacin da shugabansu, jagoransu shine Dajjal, sharrul ga'ib yuntazar, har sai lokacin da ya zo, waɗanda su ne za su zama ansaru Dajjal, su ne za su ɗauki takubba su yi faɗa su yi yaƙi tare da Dajjal, kuma su ne za su yi sharan fage ga Dajjal kamar yadda suke yi a yau. Na tabbatar da duk wanda ke kallon rayuwar yau ya kalli abubuwan da suke kasancewa a yau, ya tabbatar da cewa babu shakka ana kusa ga zuwan Dajjal, kuma zai tabbatar da cewa babu shakka waɗannan mutanen su ne ansarud Dajjal. Bugu da ƙari, yanda annabi ya siffanta Dajjal ya nuna Dajjal ba Yahudi ne, domin ko annabi ya yi bayanin Dajjal ɗai bayan ɗai, ya yi bayanin inda za a haifi Dajjal, ya yi bayanin waɗanda za su haifi Dajjal, ya yi bayanin siffofin Dajjal da ɗabi'un shi da komai, waɗanda dukkanin waɗannan bayanan idan ka tara suka duba za ka san cewa Dajjal ba Yahudi ne, yana cikin Banu Isra'il. La haula wala quwwata illa billah. Dan shi ne Allah madaukakin sarki ya karantar da mu a suratul Isra wasu ayoyi masu ban tsoro, waɗanda na taɓa tafsirinsu a wannan bagiren nawa. Sa'annan shekara bayan shekara nukan tunatar da mu waɗannan ayoyin. Ayoyi ne da Allah Maɗaukakin sarki ke bayanin ya yi hukunci, kuma hukunci tabbatacce, wanda wannan hukunci yana cikin Allahul Mahfuz. Al'amari ne wanda babu shakka sai ya kasance. To Allah ya hukunta wannan al'amarin ga Banu Isra'il, wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marrataini wa la ta'alunna uluwan kabira. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, mun hukunta ga bani Isra'ila a cikin littafi, littafin da ake rubuta ƙaddarori, abin da ya kasance a jiya yana cikin littafin, wanda ke kasancewa yau yana cikin littafin, wanda zai kasance gobe ma yana cikin littafin. Littafi ne da ya ƙunshi dukkanin al'amura da za su kasance, da waɗanda ke kasancewa da waɗanda suka kasance a jiya. To Allah ya hukunta cewa bani Isra'ila la tufsidunna fil ardi marratayn. Yace sai kun yi barna a cikin ƙasa shuɗi biyu. Za a ba banu Isra'ila ƙarfi su gudanar da barna a doron ƙasa har sau biyu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Wala ta'alunna uluwan kabira, kuma za ku samu girma, za ku samu ɗaukaka, ɗaukaka wadda take mai girma. Ɗaukaka ta farko, ‘yan uwa musulmi, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar muna lokaci ne da Yahudawa za su kasance su ne super power, sun fi kowa ƙarfi a duniya, ƙarfin makami, ƙarfin economy, ƙarfin ilimi, ƙarfin duk wani abu da ake amfani da shi a yaƙi. Ya ce, amma idan wa'adin ya zo na ƙarshe, sun yi ƙarfinsu, ƙarshen ƙarfin ya zo, to Allah Maɗaukakin sarki zai hallakar da su. Fa'iza ja a wa'adu ulahuma, ba'asna alaikum ibadan lana uli ba'asin shadidin fajasu khilalad diyar. Allah Maɗaukakin sarki ce idan wa'adin farko ya zo, kuka yi ɓarna, ƙarshen ɓannar ya zo, to za mu aiko muku ibadan, wasu bayi, lana, waɗanda suke namu ne. Sai ba a ce ibadana ba, ba a yi idafar bayan zuwa ga Allah ba, don me? Domin bayan ba musulmi ba ne. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya turo musu Adolf Hitler. Duk da yake mafi yawan malaman tafsiri, idan ban ce dukkanin malaman tafsir ba, sun fassara wannan da Bukta Nasar. Da wannan ayar kuma takan fassaru ga abin da ya faru gare su lokacin Adolf Hitler, lokacin da aka yi World War, wanda Allah ya tura kafirai mutanen Germany ƙarƙashin shugabancin wani taƙadari wanda aka haifa a cikin coci, aka yi sunan shi a coci, kuma aka yaye shi a cikin coci, wanda ake kira Adolf Hitler, wanda ya zubar da jinin Yahudawa sama ga mutum miliyan 6. Yana ɗaya daga cikin mutanen da sun fi kowa yawan zubar da jinainai a doron ƙasa, Adolf Hitler. Ya riƙa kashin Yahudawa, fajasu khilalar diyar, suka riƙa yawo kwarkwada kwarkwada tsakanin gidaje, duk inda aka samu ba Yahude a kama a kashe, a azabtar, haka ya riƙa yi musu har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi nufin ya kawo musu dama ta biyu wadda za su yi ƙarfi su kasance super power a cikin duniya karo na biyu. Allah Maɗaukakin sarki ce sun maradadna lakumul karrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum aksara nafira. Allah Maɗaukakin sarki ya ce sa'an nan muka mayar muku da ɗoki, kuka yi ƙarfi, kuka yaƙi Hitila, kuka kashe shi. Sun maradadna lakumul karrata alaihim, muka mayar muku da ɗauki a kansu, wa amdadnakum bi amwalin wa banina, muka ƙarfafa ku da yawan ‘ya'ya, muka ƙarfafa ku da yawan dukiya, ta yadda yau babu mutanen da ke da yawa a cikin ƙasa tamkar Yahudu. An ce akwai sama ga mutum biliyan 7 a duniya ko? To yana da wahala biliyan 6.5 ba Yahudawa ba ne, in ma Yahudawa na fata ko kuma Yahudawa na zuciya. Domin ko Allah Maɗaukakin sarki a Suratul Ma'ida aya ta 51 yana cewa ya ayyuhallazina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Allah ya ce baƙar fata ne kai ko jar fata, balarabe ne kai ko ba Ingile ko kuma mutumin Amerika, wanda ya jibinci Yahudu daga cikinku ya ko musulmi, to shi ma ba Yahudan ne. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Don haka Allah ya yi alƙawalin zai ƙarfafa Yahudu da yawan ‘ya'ya, haka ma zai ƙarfafa su da yawan dukiya, ta yadda za su fi kowa dukiya a doron ƙasa. Dukkanin wani babban kamfani da ka gani na haƙar mai ko haƙar ma'adanai, idan ka duba na Yahudu ne. Bugu da ƙari, dukkanin wani kamfani wanda ka gani a kowane ɓangare na duniya, kamfani ne wanda akwai shi Germany, wanda akwai shi China, akwai shi Nigeria, akwai shi South Africa, akwai shi Brazil, akwai Argentina, akwai USA, akwai Mexico, Canada. Kaga kamfanin ya zagaye ko'ina a doron ƙasa, idan ka duba wannan kamfanin Babu shakka idan ka bincika za ka tarar da cewa kamfani ne na Yahudu. Kuma ka shiga a doron ƙasa, ka zagaya, waɗanne ƙasashe ne suka fi ko waɗanne ƙasashe ƙarfin arziki, sai ka tarar da cewa ƙasashe ne na Yahudu. Duk da ƙasashen da suke ba na Yahudun ba, idan ka duba su wane ne mafi girman arziki, waɗanda suka fi kowa yawan dukiya, sai ka ga masu bin tafarkin Yahudu ne. To Allah ya ce za mu mayar muku da ɗauki ya ku Yahudu, wa amdadnakum bi amwalin wa banina, kuma mu ƙarfafa ku bi amwalin da yawan dukiya, wa banina da yawan ‘ya'ya, wa ja'alnakum aksara nafira, sa'annan mu sanya ku mafi yawan masu fita yaƙi, kun fi kowa yawan soja, ta yadda za a wayi gari babu wata ƙasa face akwai sojojin Yahudu a cikinta. Wannan alƙawali ne na Ubangiji, shi ko al'amarin Ubangiji, alƙawalin Ubangiji wallahi babu shakka sai ya cika. Allah Maɗaukakin sarki idan ya yi alƙawali to babu shakka wannan alƙawalin zai cika. Wanda babu shakka wannan ƙarfin da Yahudu suke da shi a yau shine karonsu na biyu da suke riƙe da ƙarfi, wanda za su riƙa sa ta aikata ayyuka na fasadi a doron ƙasa, ta yadda duniya za ta cika da fasadi sama ga duk wani lokaci da duniya ta taɓa ɗaukar fasadi. Wallahi za a wayi gari, fasadin da ake yi a duniya ya zarce fasadin da aka taɓa aikatawa a duniya tun da aka halicce ta. Kamar yadda ko muke gani a yau, babu wani ɓangare na duniya da za ka leƙa ɗan uwa musulmi, face sai ka ga akwai wani nau'i na fasadi da ake yi a ciki. Zaharal fasadu fil barri wal bahar. Fasadi ya bayyanu a ko'ina, wanda ke cikin ruwa zai ga fasadi a cikin ruwa, wanda ke akan tudu zai ga fasadi daban-daban akan tudu. Dukkanin wannan aiki ne na Yahudu. To a zamanin da suka samu wannan ƙarfin na biyu, ‘yan uwa musulmi, zamani ne wanda musulunci ba zai sha da daɗi ba, domin ko za su yi ta yaƙar addinin musulunci, ba za su gushe ba suna yaƙar ku ‘yan uwa musulmi har sai sun mayar da ku zuwa ga addininsu, sai sun raba ku da bautar Allah kuma sai sun raba ku ga ɗa'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har sai sun kai lokacin da ko Allah ba a ambatawa. La taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah. Hadisi ne wanda na saba tunatar da mu shi a wannan bagiran nawa da sauran guraren da nake gabatar da karatu. To sai an wayi gari, Ƙur'ani ya kasance kamar hoto kuro, sai an wayi gari, ba a faɗin sunan Allah, fasadi ya yawaito a doron ƙasa, wanda ƙasa ɗaya bayan ɗaya za su riƙa ɗauka suna ci, suna haka suke tafiya har sai sun gama da duniyar gabaki ɗaya. Wallahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu waɗannan Yahudu za su riƙa tsintar musulmi ƙasa ɗaya bayan ɗaya, su kewaye ƙasa ɗaya kamar ƙatti sun kewaye akushi na abinci, yanda ƙatti majiya yunwa suke kewaye akushi suna ɗiban loma suna ci, haka za a riƙa yi ma musulmi. Ɗan'uwa musulmi, ka duba ka ga biranen musulunci waɗanda duniya ta yi shaida da musulunci, waɗanda suke simbol na musulunci, yau ga su sun koma kamar tarihi, kamar ba a taɓa yin su ba. Ka koma ga tarihin musulunci tun lokacin ƙarshe-ƙarshen zamanin sahabbai, idan ka ɗauki misali na farko, ko kuma in ce idan ka ɗauki wannan misali tun a lokacin sauran birbishin sahabbai da kuma tabi'ai da atba'u tabi'in, musulunci ya shiga cikin wata ƙasa da ake kira Andalus, wadda a yau muke kira Spain, wadda babu shakka ƙasa ce wadda ta tara manya-manyan malaman musulunci, ƙasa ce wadda take da gine-ginen musulunci masu girma.
Akwai wani masallaci da ke garin Ƙurɗaba wanda a lokacin mutane suke cewa idan ka cire masallacin Ka'aba, ka cire masallacin Baitul Maqdis, ka cire masallacin Annabi da ke garin Madina, to a faɗin duniya babu masallaci mai ban al'ajabi irin masallacin Ƙurɗaba, wanda yana a cikin wani gari da ake kira Ƙurɗab, wanda a yau suke kira Cordoba, yana cikin wannan garin a ƙasar Spain. Masallaci ne wanda manya-manyan malaman hadisi suke zama dare da rana suna karantar da hadisi. Malaman tarihi sun tabbatar da babu ran da ba a karanta sama ga hadisi 10,000 na annabi a cikin wannan masallaci. Masallaci ne da ke game da labirari, ginannen labirari, wadda akwai littattafai daban-daban na hadisi a cikinta, akwai aikace-aikace daban-daban na manyan malamai a cikinta. Hasali ma masallacin akwai manyan ɗaliban Imamu Malik waɗanda suke riƙon masallaci. Akwai irin su Yahaya ibn Yahaya al-Andalusi, wanda shine rawil Muwatta, wanda ya ruwaita wannan muwaddar da muke amfani da ita daga hannun Imamu Malik. Dan shi ne ake cewa wa haddasani Yahaya an Malikin, to mutumin ƙasar Spain ne. Bugu da ƙari akwai malamai daban-daban daga cikin malaman ƙasar Spain a lokacin da tana cibiyar musulunci, wadda ta fara kasancewa cibiyar musulunci alhalin kasancewar hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na shekara 163, wato shekaru 16 gabanin rasuwar Imamu Malik, shekaru 69 da rasuwan Anas bin Malik, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai malamai irin su Ibn Hazmin al-Andalusi az-Zahiri, irin su Imamul Qurtubi wanda ya littafin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an wanda muka fi sani da tafsirin Qurtubi. Bugu da ƙari akwai irin su Ibn Rushdin al-Andalusi, akwai irin su Ibn Atiyya al-Garnadi, akwai malamai irin su Ibn al-Arabi wanda yayi ahkamul Qur'an da makamantansu, manya-manyan malaman musulunci. Shekaru na tafiya, shekaru na tafiya har sama ga shekaru 800 ƙasar Spain cibiya ce ta addinin Allah. Turan da Yahudu suka sa ma ƙasar Spain gaba, wallahi al'amarin ƙasar Spain bai ɗauki sama ga shekaru 50 ba sai da suka juyar da al'amarin da yake a ƙasar Spain wanda tarihin duniya ya tabbatar. Suka hallakar da dukkanin abin da ke cikin ƙasar na Spain na addinin Musulunci. Ƙasa ce wadda ta yi suna a cikin addinin Allah. Malamin da ya yi karatu bai shiga cikin ƙasar Spain ba, a lokutan baya dubin aka bai kai malami ba. To amma sai Yahudu suka shigo, wasunsu suka yi shiri na cewa sun musulunta, suka riƙa ruru ta wutar fitina tsakanin musulmi. Aka yi ta faɗa tsakanin musulmi kamar yadda muke a yau. Idan suna son su ci musulmi su ci musulunci, sai su riƙa haɗa faɗa tsakanin musulmi. Lokacin da kuke faɗa, za su ba waɗancan makamai su ba waɗannan makamai. Idan kuka cinye ƙarfin junanku, kuka gama da junanku, sai su game ku ga baki ɗaya su halaka. Wallahi haka sharin Yahudu yake. Don haka suka tayar da ƙungiyoyin addini daban-daban a cikin ƙasar ta Spain, aka yi ta faɗa, aka tabka fitina mai girma, wanda daga ƙarshe suka yi amfani da Kiristoci na cocin Katolika, suka yaƙi musulmi, suka kawar da dukkanin wata alama ta musulunci a cikin ƙasar ta Spain, wanda yana daga cikin abubuwan da suka yi lokacin da suka ga cewa sun samu galaba ga musulmi, musulmi sun himmantu da faɗace-faɗace da yaƙe-yaƙe tsakaninsu, sai suka riƙa gitta addinin Kiristiyaniti. Za a je gari ɗaya a bijiro musu da addinin Kiristiyaniti, Idan ba su ɗauka ba za a kashe su. Suka shiga cikin wani gari da ake kira Garnada, wani ƙauyen Garnada da ake kira Galera. Wannan Garnada shine yau suke kira Granada, Granada wanda har kulob na ƙwallo akwai na Granada ko? To wannan garin na Granada aka ce musu ku aje littattafan Allah, ku aje Alƙur'ani da littattafan sunna, ku ɗauki addinin Kiristiyaniti, Allah uku ne daga yau, idan ba haka ba za mu yaƙe ku. Manyan gari suka haɗu da ƙananan gari suka yi shawara, wallahi za mu tsayu akan addinin Allah, duk abin da ma zai faru gare mu ya faru. Don haka aka far musu, aka riƙa kashin su. Wallahi duk da yaro wanda uwar shi ta yi naƙuda shi ta haife shi yanzu ba a bari ba sai da aka yanka shi. Kuma wannan yana cikin tarihi amma an manta da shi. Ba a kiran Kirista matsayin 'yan ta'adda, musulmi ne kullum ake kira da suna na 'yan ta'adda. To abin mamaki, yaro wanda uwar shi ta haifa yanzu, ba a ko gama mishi wankan biki ba, ba a ko gama yi mishi yankan cibi ba, iri ne shi ma za su kama shi su yanka, mahaifiyar su yanka, haka suka bi babba da yaro, babu wanda ya rage face sai da suka yanka shi. Don me suka yanka su? Wai don sun ce Allah ɗaya ne, babu macancancin bauta face shi, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wannan ya sa matsorata a garuruwa da dama a cikin ƙasar ta Spain suka shiga gashin jikinsu. Aka shiga cikin garuruwa, akwai garin Ishbiliya wanda a yau suke kira Sevilla. Aka gitta musu kalma ta Christianity suka karɓa domin kada a kashe su. Aka faɗa garin Valencia wanda a lokacin yana cikin mafi girman garuruwa, yana cikin mafi girman birane a duniya. Ya ci gaba ta fagen tattalin arziki. A lokacin garin Valencia ya fi ƙasar Ingila arziki ga baki ɗayanta. Suwa suka gina wannan tattalin arziki? Malaman musulunci ne manya-manya, su ne suka yi wannan aikin. Su ma aka mayar da su addinin Kiristiyaniti. Waɗanda suka ce ba su karɓa ba fa, sai aka far musu da faɗa. Aka kashe sama ga mutum 30,000. Yanka rago, yanka na gilla, la haula wala quwwata illa billah. Suka tashi daga nan suka shiga Kurɗaba, inda akwai wani babban littafi wanda har yau babu cikon littafin. A nan cikin masallacin Cordoba, masallacin Kurɗaba, a nan ne suka ainihin samu littafin suka ƙona shi. Akwai ɗaliban da suke riƙe da copies waɗanda ba su cika ba, gare su aka samu ɓangaren littattafan, amma cikon littattafan ya ɓata har yanzu, kuma littafai ne da ke iya taimakawa wajen tace hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a gano hadisai waɗanda suke ingantaci da waɗanda ba ingantaci ba. Bugu da ƙari, wannan masallacin suka mayar da shi coci ta ainihin Katolika. Har bisa ga yau da nake magana, masallacin akwai sunan Allah a cikin shi, akwai alƙur'anayya a cikin masallacin. Bancin an gama aza alƙur'anayya, sai aka ɗauko lamba ta cross aka ɗora a bisa ga littattafan na alƙur'ani. Bugu da ƙari, inda duk aka rubuta sunan Allah ga bangon masallacin, sai an koma daidai gurin kuma an rubuta kalma ta Christianity. Wallahi masallaci yana na har bisa ga yanzu da nake magana. Shekaru 3 da suka wuce akwai wani musulmi, wani bature, wanda ya samu sponsor ya je a ƙasar, ya shiga masallacin da sunan yayi nafila raka'a biyu. Nan take aka izo wasu askara suka ɗauke shi suka buga shi ga bango, suka ɗauke shi suka wurgar da shi. Ai ba a sallar musulmi a cikin wannan masallacin. Ba masallacin ba, dukkanin eriyan wurin gabaki ɗaya, faɗin wannan gurin har ka kai ƙarshen garin Cordoba ba a sujuda. Idan ka yi sujuda, hukunci shine hukuncin kisa. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, suka shiga cikin birane suka yi faɗa da addinin musulunci. Aka tara littattafan musulunci aka ƙona su ga baki ɗaya.
Gida-gida ake shiga tare da jami'ai na bincike, inda aka samu littafin Ƙur'ani ko littafin Musulunci sai a ƙona. Tafiya ta yi tafiya, aka ga dai bai isa ba, sai an ƙara ɗauko wata azaba, wani sharri an ɗora ma musulmi waɗanda suka rage. Don haka aka shiga aka yi mitin na cewa an haramta amfani da harshen Larabci kwata-kwata a cikin ƙasar Spain. Ba a ɗumi da Larabci. Da ka ce Allahu Akbar a cikin Spain a lokacin, gwamma ka ɗauki makami ka je ka tara hanya. Domin yana cikin criminal code a ji ka kana ambaton wata kalma ta Larabci a cikin ƙasar ta Spain. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, aka haramta sanya sutura irin ta Musulunci. Bancin an haramta, aka ce Musulunci ga baki ɗaya haram ne, ba a yadda da a yi addinin Musulunci a cikin ƙasar ba kwata-kwata. Ƙasar ta ci gaba da zama cikin irin wannan mummunan tashin hankali, ta ci gaba da kasancewa cikin wannan mummunan yanayi. An cilasta mutane waɗanda ba Kirista ba sun watsar da addinin Musulunci sun koma Kirista. To da yawa daga cikinsu sun shiga addinin Kiristiyaniti, amma babu Kiristiyaniti a zuciyarsu. Wannan yasa ƙasar ta Spain ta shiga matsaloli, domin duk inda yake ƙasa babu haɗin kai, mutane suna da abin da suka ɓoye a zukatansu, to wannan ƙasar yana da wahala ta samu ci gaba. Sai tattalin arzikin ƙasar ya riƙa faɗawa, tattalin arzikin ƙasar ya riƙa taɓarɓarewa. Sakamakon haka, Yahudawan suka taru suka yi mitin a ƙasar Ingila. Menene mafita ga ƙasar ta Spain? Domin ko idan aka bar ta tattalin arziki ya ci gaba da lalacewa tamkar haka, to babu shakka mutanen ƙasar za su watsar da addinin na Kiristiyaniti, za su komo ma addininsu na Musulunci. Sai aka ce to ai babu magani face a yi introducing wani abu wanda zai gama kan al'ummar su manta da bambancin addini da ke tsakaninsu. Menene aka kirkiro? Sai aka kirkiro abin da ake kira football, ƙwallon ƙafa. Wadda an kawo ƙwallon ƙafar ne a cikin ƙasar ta Spain domin a ɗinke ɓarakar da ke tsakanin musulmin da aka tilasta su karɓi addinin Kiristiyaniti da Kiristoci waɗanda suke na haƙiƙa, waɗanda suke a ainihin ƙasar ta Spain. Wannan yasa aka ɗibi ɗalibai daga ƙasar ta Spain, aka ce da su ƙasar Burtaniya, inda aka karantar da su ƙwallon ƙafa, aka turo su domin su karantar da sauran mutane. Suka dawo cikin ƙasar ta Spain tare da wasu ma'aikatan haƙar ma'adanai na ƙasar Amerika, na ƙasar Birtaniya, na ƙasar Ingila waɗanda suke cikin ƙasar ta Spain. Suka ƙirƙiro da ƙwallayen ƙafa. A daidai wannan lokacin ne aka ƙirƙiro da kulob na ƙwallon ƙafa na ƙungiyar Sabila, wanda shine kulob na farko a cikin ƙasar Spain gabaki ɗayanta. Kulob na ainihin ƙungiyar ƙwallo ta Sevilla, wanda a Larabce ake kira Ishbiliya. Bugu da ƙari, daga wannan kulob sai aka samu wasu clubs na ƙwallo sun fara tasowa domin abin yana burge su. Wannan kuma ya faru ne a ainihin shekara ta 1890 zuwa 1899, wanda a wannan lokacin ne aka samu wasu kulob-kulob irin su Recreativo da makamantansu aka samar da su, suka taso, wanda a ƙarshen shekara ta 1899 aka fudo da wata ƙwallo da suke kira Spanish King's Cup, ko kuma a kira ta Copa del Rey, Spanish King's Cup, wadda aka yi domin bikin ba da sanda ta wani sarki da ake kira King Alfonso XIII. Lokacin bashi sanda sai aka yi wannan ƙwallon, wadda daga baya aka riƙa maimaita ta shekara bayan shekara, shekara bayan shekara. Ta kasance abin da ake kira Spanish King's Cup. Bugu da ƙari, tafiya ta ci gaba da tafiya zuwa 1905 aka samar da club irin su Real Madrid, aka samar da kula-kulab irin su Barcelona, irin su Espanyol, irin su Bizaya da makamantansu, waɗanda suka taso a hankali a hankali suna mai addinin musulunci a cikin zukatan mutane, har sai da ya kasance musulmi ya fi son Kirista ɗan kulob ɗin shi bisa ga musulmin da ba kulob ɗin shi ba. Aka yi ƙoƙari aka yi replacing imanin da ke cikin zukatan mutane da wannan ƙwallon ta ƙafa. To daman waɗanda suka ƙirƙiro ta sun ce football is a religion, addini ne mai zaman kanshi, kuma duk wanda ya shiga a ciki to sai ya aje addinin da yake yi yau da gobe ya rungume ta runguma ta gaske, kamar yadda muke gani a yau. Sun ce wanda ya shiga cikin football zai kashe kuɗin shi, kuɗin da ba zai iya kashe ma addinin shi ba, zai iya ba da lokacin shi, lokacin da ba zai iya ba addinin shi ba. A nan garuruwanmu ake cin ƙwallon ƙafa a yi yankan shanu ko da dabbobi daban-daban, wanda bai iya yanka rago ko dabba fi sabilillahi ba, amma yana iya yanka ta fi sabili Catalonia. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, sai ka duba yanda mutum yake sanin sunayen ‘'yan ƙwallo bai san sunan sahabban annabi kamar haka ba. Yanda ya san kuɗaɗen da aka yi transfer ta ‘'yan ƙwallo bai san ayoyin Alƙur'ani hakan ba. To sun ce wallahi duk wanda ya shiga ƙwallon ƙafa sai ya bar addinin shi ya rungume ta. Akwai waƙar da suka yi a shekara ta 2008 wadda suke cewa "Football is a religion." Bugu da ƙari, shugaban ƙwallon ƙafa na duniya ya ce football is more than sport, is a religion. Sepp Blatter, wanda shine shugaban ƙwallon duniya ga baki ɗaya, ya tabbatar da cewa addini ne, kuma wanda ya shige shi zai rena nashi addini. Ƙarfe 2 na dare ake sanya ƙwallo, ƙarfe 3 na dare za ka ga mutane suna kallon ƙwallon ko? To amma a lokacin asuba idan an ce hayya alal sala, hayya alal fala, wani baka taba ganin shi ya miƙe ya yi sallan subahin ba. Amma a sanya Champions League final lokacin sallar asuba, ka ga mutum nawa ne zai jira har sai lokacin yayi an shura ƙwallon tare da shi, ko kuma an yi kallon ƙwallon tare da shi. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, wannan sarkin King Alfonso ya ce suna da wata kalma ta Kiristoci wadda su suka san sirrin abin da ke cikin wannan kalmar. Sun ɗauka kalmar ne sun ba ta wata istilaha wanda sai ɗan Freemasonic shi kaɗai yake sanin abin da yake nufi. Wannan kalmar ita ce kalmar real. Idan aka ce real, kalma ce wadda shi ya bayar da ita a shekara ta 1927, ya ce duk club ɗin da ke son ya ɗauki wannan kalmar ta real ya ɗauka, an ba shi aron wannan kalmar. Nan take club sun fi 10 suka ɗauka. Aka samu Real Zaragoza a garin da ake kira Saraƙusta, gari ne na Larabci fa. Haka ma aka samu Real Betis, aka samu Real Sociedad, aka samu Real Valladolid. Valladolid shine Baladul Walid. Baladul Walid shi aka mai suwa Valladolid. Haka ma aka samu Real Murcia, aka samu Real Union, aka samu Real Sporting Gijon, aka samu Real Madrid da makamantansu. Wannan kalma ce ta kafurai waɗanda suka yaƙi addinin Allah. Bugu da ƙari, a can ƙarnonan na farko, akwai wani babban Bayahudi wanda addinin Allah bai taɓa na'am da irin wannan Bayahudin ba, wanda ake kira Santiago, wanda wannan yana cikin waɗanda suka taimaka aka ci musulunci a ƙasar ta Spain, wanda shi ma ya yi amfani da wannan kalman tariyar, wanda daga baya cikin albarkar sunan ta Santiago aka samu wani wanda ake kira Santiago Bernabeu, wani Bayahudi, wanda ciyaman ne na wani club na ƙwallon ƙafa, wanda ta sunan shi ne aka sanya ma wannan stadium na suna Santiago Bernabeu.
Bugu da ƙari, sunaye ne na gumaka, sunaye ne na kafurci, su ne ake ɗauka ana sanya ma kulob-kulob ɗin, ana sanya ma stadiums da makamantansu, waɗanda idan ka bi tarihinsu sunaye ne da suke rushe addinin musulunci. To su ne musulmi suka runguma. Yau wani ya fi sanin Old Trafford bisa ga yanda ya san Alƙur'ani mai girma, wani ya fi sanin Stamford Bridge bisa ga yanda ya san sunayen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san San Siro, ya san Nou Camp, ya san sunan stadium ga sunan, kuma yana tsananin bugun gaba da alfahari da su. La haula wala quwwata illa billah. Wanda babu shakka wannan yana daga cikin sharrin na waɗannan Yahudu, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da akalar magana a kansu. Ta hanyar waɗannan kulob-kulob ɗin aka canye ƙasar Spain, ta kasance yau akwai musulmi da ba su zarce 500,000 ba a cikin ƙasar ta Spain, ƙasar da ke da sama ga mutum miliyan 36. A can da ƙasar Spain ta yi zama kashi 95 cikin 100 na mutanenta musulmi ne. To yanzu abin da muke da shi na musulmi bai wuce kashi 1 ko kashi 2 cikin 100 ba, mutum 500,000. Kuma dubun nan 500 idan ka faffasa sai ka tarar da cewa 100,000 su ne ‘yan ƙasar Spain, 400 baƙi ne. Waɗannan dubun ɗari kuma 20,000 sababbin musulunta ne, 80 su ne tsofaffin musulunci. Haka aka dagargaza addinin Allah a cikin ƙasar ta Spain. Aka dawo cikin ƙasashen Europe ga baki ɗaya aka yi ma addinin Allah. Aka dawo har a cikin ƙasashenmu yau. Sharrin da anna ana ma addinin Allah kenan. Dan shi ne ake cewa babu mafi sharrin mutane a doron ƙasa tamkar Yahudu. Babu mafi sharrin mutane tamkar Yahudu. Suka ƙarfafa kulob-kulob na ƙwallo da kuɗaɗe, suka ƙarfafa su da dukkanin wata ƙawa ta duniya wadda za ta iya ɗaukar hankalin mutane, wadda za ta iya ɗaukar tunanin mutane domin su rinjayi duniya ga baki ɗaya. Sai ka duba, idan za ka tara dukkanin wasu ƙungiyoyi da wasu hukumomi na addinin musulunci a faɗin duniya, nawa ne ke gare su na kuɗi, nawa ne suke da shi? To ƙwallon ƙafafa, yau an sai ɗan wasa miliyan 80 na dala, miliyan 100 na dala, miliyan 40, miliyan nawa, ina ake samun waɗannan kuɗaɗen? Wace sana'a ce ake yi ana samun waɗannan kuɗaɗen? Wallahi wannan yana cikin makircin Yahudu. Kuɗin gurza musu su ake yi, ana ba su domin da kuɗi an san za a iya tarkata duniya a haɗa ta guri ɗaya, saboda duniya ce ta ‘yan la ilaha illa naira. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Bisa ga wannan za ka ji shekara 10 a ƙasar Ingila, kulob-kulob sun sayi ‘yan wasa na kuɗi sama ga naira tiriliyan 1 da wani abu sama. Tiriliyan 1 da ainihin biliyan 79. Ina aka samu waɗannan naira tiriliyan 1 ɗin? Wallahi kuɗi ne na Yahudu, waɗanda suka tanada don su riƙa ƙarfafa masu ɓarna, ‘yan ƙwallo, mawaƙa da makamantansu su kasance sun fi kowa kuɗi, wanda ya fi kowa kuɗi kuma a wannan zamanin ya fi kowa ƙarfi ko? Idan ko sun fi kowa ƙarfi to ƙwallon ƙafa za ta fi komi ƙarfi, kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe za su fi komi ƙarfi. Don haka ‘yan uwa musulmi, waɗannan Yahudawan musansu, wallahi musulunci bai da maƙiya kamar su. Don shi ne Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Da yake ana nuna mini lokaci, da yarda Allah za mu dakata a nan, sai gobe zan yi da sa kammala wannan bayanin da kuma fassarar aya ta 40 a cikin wannan surar ta Baqara. Ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum wa iyaya farhabun. Za mu ji tafsirin wannan ayar Tafsiri mai ban tsoro. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To, an ce a sanar da mutane ana neman idan Allah ya sa akwai wanda yake iya canja wannan amplifier da muke amfani da ita domin sauti ya riƙa kai ga mutane. Ana kuka na cewa sautin mu bana bai da kyau saboda kayan sun tsufa. Sa'an nan a sai wayoyi da ainihin kunnuwan speaker a kai ko ina. Idan Allah ya sa akwai wanda zai iya wannan aikin, to muna roƙo don Allah ya aikata, ladashi tana aljanna insha Allah ta'ala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.